Wasu wanda suke muƙarraban gwamnati, za ka rubuta takarda ko ka ba da shawara a matsayinka na ɗan Kano ko a matsayinka na shugaban cibiya na kaza ko a matsayinka na shugaba ko a matsayinka na wanda kake son a kawo wa Kano ci gaba. Amma wasu ma ba sa ɗaukar waya. Wasu za ka ba su takarda ba su ma san, ba su ma iya rubutu ba, ba su ma iya karanta rubutu, ba su iya karanta takarda ba. Girman gwamna, dole mu gaya ma gaskiya, mai girma gwamna, mu muna ƙaunar ka kuma ba ma son a samu matsala a jihar Kano. Muna yaba maka ko muna ƙaunar abubuwan duk da kake, musamman akan harkar ilimi, harkar security, harkar transport da kuma taimakawa da yadda kake biyan ma'aikata Kano albashi akan kari duk 25 26 ka biya kowa albashi. Wannan abun a yaba maka ne, mai girma gwamna.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A sunana ta Bashir Shehu, a Executive Director, African Center for Civil Rights, Social Justice, Good Governance, wato cibiyar da take tabbatar da shugabanci na gari da kuma ƙarfafa demokuraɗiyya a Najeriya.
To, za mu so mu ji me ke tafe da kai a wannan lokaci.
Abin da ke tafe da ni a godiya ce ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf. Alhaji Abba Kabir Yusuf yana matuƙar ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ainihin tabbatar da shugabanci na gari a tun daga lokacin da ya karɓi ragamar tafiyar da wannan jihar tamu mai albarka, jihar Kano.
Na'am. To, kamar me da me da me kuka gano na ci gaba, misali ita jihar Kano an fara aiwatar da su a wannan lokaci na ci gaba da mulki Abba Kabir?
Kano ta zauna lafiya da farko kenan. Domin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, a mu wannan cibiya mai albarka, mu masoyanka ne, kuma hakika mun yi aikin duk da ya kamata ka yi domin yau Allah ya baka gwamnan jihar Kano. Lokacin ana kamfen mun yi duk abin da ya kamata mu yi, alhamdulillah, kuma hakika kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ba don wani abu ba saboda kana yin mulkin ka yadda ya kamata, domin kowane ɓangare na jihar Kano yana yaba maka na wannan mulki da kake gudanarwa. Illa shawarwari da ita wannan cibiya ƙarƙashin jagoranci na a matsayina na masoyinka muke so mu baka shine, a kwanakin baya ka ba da ainihin kwana 10 ga kwamishinoninka cewa kowa ya je rubutu abin da ya yi. Hakika wannan abu ne mai kyau, domin a wannan ƙadami da ake yi shine ake tsaya a duba a tace waye ba zai iya ba, waye ba zai iya, waye zai iya. Hakika akwai wasu kwamishinonin naka wanda suna ƙoƙari, akwai kuma wanda kuma ba sa yi. To ya kamata gwamna ka bi wannan ainihin umarni da ka bayar a kawo maka wannan abubuwan duk da ya kamata ka yi, domin ka ga cewa wane ne abin da ya kamata, waye ne. Sannan ina ba da shawara, mai girma gwamna, a matsayina na shugaban wannan cibiya, cewa kamar yadda ka ba da umarni ga kwamishinoninka, su kansu SA ɗinka da SSA ɗinka, akwai wanda ba su san ma me ya kamata ba, ba san ma abin da aikin da ka ba su ko kuma position ɗin ka ba su ba, ba su san ma menene za su yi shi ba. Magana ta gaskiya. Sannan akwai wanda kusan portfolio ɗinsa bai ma san menene amfanin ofis ɗin nasa ba. Kawai illa ya dai je ya shiga ofis, ya sha shayi, ya sha AC. Ba muna inkari ba ne, but muna so mai girma gwamna ka tsaya, ka tsaya ka duba, ka cilla idonka waɗannan wuraren da wasu sauransu, su ma SSA ɗinka da wasu sauransu, ka ainihin ba su wa'adi domin kowa ya rubuta maka abubuwan da ya yi.
Na'am, shi ma wannan yana daga cikin irin binciken da kuka yi ne kuka gano cewar wasu daga cikin mataimakan nasa ba su abin da ya kamata, ko daga bakin al'umma kuka ji?
Wannan haka yake, wannan haka yake. Mun bincika, mun gano abubuwa, lapses, matsaloli da yawa, mai girma gwamna. Domin mai girma gwamna, za ka ga cewa a wasu wanda suke muƙarraban gwamnati, za ka rubuta takarda ko ka ba da shawara a matsayinka na ɗan Kano ko a matsayinka na shugaban cibiya na kaza ko a matsayinka na shugaba ko a matsayinka na wanda kake son a kawo wa Kano ci gaba. Amma wasu ma ba sa ɗaukar waya. Wasu za ka ba su takarda ba su ma san, ba Su ma iya rubutu ba, ba su ma iya karanta rubutu ba, su iya karanta takarda ba. Girma gwamna, dole mu gaya ma gaskiya. Mai girma gwamna, mu muna ƙaunar ka kuma ba ma son a samu matsala a jihar Kano. Muna yaba maka ko muna ƙaunar abubuwan duk da kake, musamman akan harkar ilimi, harkar security, harkar transport da kuma taimakawa da yadda kake biyan ma'aikata Kano albashi akan kari duk 25, 26 ka biya kowa albashi. Wannan abun a yaba maka ne, mai girma gwamna. Amma hakkun labudda ya kamata, mai girma gwamna, ka tsaya ka duba, kai karatun ta natsu akan mu masoyanka ne, akan irin musamman wanda kai appointing din SSA da SR. Musu SR ya wasu suna ƙoƙari ya, amma a musamman SSA wasu da yawa ba su ma san aikinsu ba. Sannan in ka kira su ka ba su shawara akan guri kaza da guri kaza wanda ya shafi wannan ofis din, ba su ɗauke ka ba. Mai girma gwamna, ni alhamdulillah ko yau aka buga gangar siyasa, mai girma gwamna, zan fito da ni da ma'aikatana da dukkanin yarana da dukkanin waɗanda nake iya zan iya faɗa musu su ji, in ce su zaɓi mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Saboda haka ina maka fatan alkhairi, amma lallai gwamna ya kamata a tsaya a binciko fayil ɗin wasu SSA wanda ba san aiki su ba. Idan za ka iya tafiya da su, mai girma gwamna, ka tafi da su. Idan ba ka iya tafiya da su ba, mai girma gwamna, ka ajiye su ka ɗauko wasu. Wannan shine abin da nake so na ba da shawara a matsayina na babban darakta na wannan cibiya.